أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 19 daidai cikin Suratul Yusuf insha Allah. Idan mutane ba su manta ba, a jiya mun ɗauko bayanai akan abin da ya faru da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Mun tsaya kan inda an riga an jefa shi cikin rijiya, kuma waɗanda suka yi masa wannan abubuwan 'yan uwansa ne, 'yan uwan nasa kuma na jini. Kuma a cikin wani tarihi da malamai suke bayarwa, sai da suka masa duka, ya shiga cikin kunci yana kuka. Idan ya tashi kukan zai yi kuka ya tafi gurin ɗaya daga cikin 'yan uwan don ya taimaka masa, sai ya samu wanda ya kai ƙorafi gurinsa shi ma yana dukansa. A haka ɗaya daga cikinsu ya ce, ba wannan shine alkawarin da muka ɗauka ba, abin da muka ɗauki alkawari za mu jefa shi cikin wannan rijiya. Sun zaɓi rijiya mafi zurfi domin kada Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya iya fitowa daga cikinta. Da haka Annabi Yusuf ba ya iya fitowa daga cikin wannan rijiyar, domin rijiya ce da take da ƙa'ari mai zurfin gaske, kan nan ga kuma duhu na rijiya, kan nan kuma al'umma suka watse suka bar shi, suka zo gurin mahaifinsu suna kuka, kuka irin na ƙarya, kuma suka zo masa da bayanai wanda zai gamsar da shi, shi da suka zo da jini cikin tufafinsa, cewar wannan kyarkeci da mahaifin yake cewa yana tsoron ta cinye shi, to ita ce shi cinye shi. Wanda na muku bayani cewa ɗabi'a ta ɗan adam duk abin da babu shi kada ka ƙirƙiro masa ita. Amma cikin bayanin mahaifin da yake cewa inni akhafu ay ya'kulahu dhi'bu, daga nan suka ɗauki abin, domin ya ce yana tsoron kada kirkeci ya cinye shi kenan, sai suka samu dama. Yanzu kenan mahaifin ya yarda kirkeci zai iya cinye shi. Wannan shine abin da suka yi. Mahaifin duk da hujjoji da dalilan da suka gabatar a gabansa bai gamsar da shi ba, sai ya ce da shi, shi dai abin da ya sani, bal sawwalat lakum anfusukum amran, wannan zuciyarku ce ta kirkiro muku wannan al'amarin, shedan ne ya rinjaye a kanku, kuka aikata abin da yake ba daidai ba, kan nan kuka zo min da sabanin abin da aka aikata. Amma fa sabarun jamil, ya ce zai yi haƙuri kuma haƙurin kyakkyawa. Na yi mana bayani me ake kira haƙuri kyakkyawa. Ka yi haƙuri kan nan ka cire ƙorafi a cikin haƙurin. Ka yi haƙuri ka daina ganin wanda ka yi haƙuri da kansa da baƙi. Duk mutumin da ka ce ka yi haƙuri a kansa, to kuma duk wani ƙunci a kansa ka cire. Wannan baya hanawa ka samu damuwa a matsayinka na ɗan adam. To shi kuma damuwarsa kana kai shi ne zuwa ga wanda yake yayewa ɗan adam damuwa, shine Allah. To amma shi wancan mutumin da ka yi haƙuri kaka ƙara zancensa. Shi yasa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam a yayin da ya ce ya yi haƙurin nan mai kyau, bai ƙara kuma yin ƙorafi kan 'ya'yansa ba, ko kuma a samu wani abu ya faru wanda ya kira 'ya'yan ya ce da su kun fasan kun yi kaza, bai taɓa faɗa musu ba. Amma dai abu guda ɗaya ne yake zuciyar Yaƙuba, bai ga gawar ɗansa ba, yana kyautata zaton Allah tabaraka wa ta'ala zai bayyana ɗansa ko yau ko gobe. Na biyu, yana da masaniya ɗansa ya yi mafarki inda yake cewa ya ga taurari guda 11, ya ga rana, ya ga wata, ya ga suna masa sujada. To kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, tabbataccen al'amari, domin wahayi ne daga wajen Allah. Ya tabbatar wannan mafarkin nasa sai ya tabbata. To amma kuma ɗabi'atan a ce ka kai matsayi na dattijo, yau kana da ɗan da yake ɗebe ma kewa a matsayinsa na ɗan ƙaramin yaro, kuma a waye gari baka san matsayin da yake ciki ba, yana da rai ko baya da rai baka sani ba, amma dai ya yarda da Allah cewar ɗansa wata ran zai dawo gurinsa. To wannan shine za ku tarar shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam har kusan ƙarshe bai yanke ƙauna akan cewa zai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba, amma kuma bai ƙara zargin 'ya'yansa da laifin sun yi wa Annabi Yusuf barna ba. Zai ba ku mamaki don kusan ya yi haƙuri, wallahi a can ƙarshen ƙarshe sun nemi ya ba da ɗan uwansa Bilaminu su tafi da shi, amma sai ya yarda, duk da cewar sun yi wannan abin a baya, amma dai ya san ɗansa na a bisa wahayi, amma a bisa ɗan adanci akwai damuwa da kunci. To wannan kuma shine abin da yake damunsa.
To sai aka dawo bayani kan shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, me ya faru da shi cikin wannan rijiyar da aka jefa shi? An da jefa shi cikin rijiya. Wannan shine abin da ɗan adam zai iya yi, ko ka ce ka za ka halaka mutum, ko ka ce za ka yi masa illa. To kuma sun aikata abin da suka aikata. Wasu malamai suka ce bayan sun jefa shi cikin rijiyar ba wai sun bar gurin ba ne, sun tsaya a gurin domin suna so wani abu ya faru. Wasu suka ce a'a, bayan an jefa ya cikin rijiyar aka fito da shi, to sai kasance kuma sai suka riski wanda suka fito da shi, su ne suka sayar da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Amma za mu ji bayani kamar inda malamai suke mana bayani. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ja'at sayyaratun fa arsalu waridahum.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana yake cewa wa ja'at sayyara, sai ga wasu matafiya su kuma sun zo. Al'amari na Ubangiji kenan. Yana cikin wannan rijiyar, abin da ɗan adam zai fara tunani mutumin nan sai dai ya mutu a ciki ko kuma wani abu ya faru. Amma su kansu da suka jefa shi, abin da suka faɗa suka ci yaltaqituhu ba'dhu sayyara, sun jefa shi ne da tunanin akwai waɗanda za su zo tsince shi, amma ba za fa su tsince shi a matsayin wanda za su taimaka ba, za su tsince shi ne matsayin bawa. Domin Annabi Yusuf yaro ne da aka ce lokacin bai wuce shekaru 12 a duniya ba, kuma Allah Ubangiji ya masa irin kyau, wato ba kyau wanda yake ƙarami ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu kyawu, kuma kyakkyawan kyawu Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, Allah ya masa. Wasu suka ce kyan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam kamar yana da shaɗar wato aljimal, kamar yana da mu ce da ku raban kyawu yake da shi, rabi na kyawun duniya aka ɗauka aka ba Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Amma wannan ba ana nufin wai rabin ba ne, irin ana so a gwada maka irin kyawun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Wasu suka ce kyawansa ya samu ne daga kakarsa, ita ce Saratu, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ita ma mace ce wadda Allah ya mata kyau. Idan kun duba farkon zuwansa Misra, ai shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam an tambaye shi game da matarsa, ko matarsa sai ce yar uwarsa ce, saboda shi wannan sarkin yana yi wa mutane barna. Annabi Ibrahim kenan alaihi salatu wasalam. Da haka suka ce daga wurin ta ya gado kyawa, mutum ne kyakkyawa. To kuma idan aka samu mutum kyakkyawa, to ai ana tunanin cewar za a yi nasara wajen samun dukiya in za a sai da shi a wancan lokaci. To kuma shi kenan sai aka samu asayyara, wasu matafiya. Wa'annan matafiya da suka zo suka ci daga garin Madiyan suke, shi ne Larabawa ne wanda suka taso daga garin Madiyana. Madiyana ce nake muku bayani, tana kusa da garin Tabuka a garin Saudi Arabia a yanzu. To su kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a lokacin su kuma suna garin Sham ne. To su kuma sun taso daga garin Madiyana, wa'annan sayyara ɗin suna nufin su zo garin Misra. Aka ce to me yasa suka taso daga Madiyana kuma suka riski kansu a cikin garin Sham? Aka ce batar hanya suka yi su wa'annan sayyara ɗin, matafiya ɗin. To kenan sun ɓace hanya sai suka riski kansu a daidai kusan inda wannan rijiyar take. Duk da rijiyar ta yi nisa da inda yake akwai al'umma a gurin, da rijiya ce da take cikin garin Sahara, amma yanayin bata da suka yi sai suka tsinci kansu a daidai wannan gurin. To kuma dama a wannan lokaci, tun da ku gane tafiya ta Sahara tafiya ce da take da matuƙar wahala, musamman neman ruwa. Da haka suna da wani mutum wanda ya ƙware da harkar neman ruwa a cikinsu, shine Maliku ibn Za'ar. Wato Malik ibn Za'ar, kamar da malamai suke faɗa, shine wanda a cikinsu shine ya san harkar inda za a samu ruwa. To kuma shi ya tashi ya tafi domin ya nemo musu inda ruwa yake. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu labari cewa waja'ar sayyara, sai wa'annan matafiya suka zo, fa arsalu waridahum, sai suka aika wannan mai nemo musu ruwa, shine shi Maliku dan Za'aru. Sai ya tafi domin ya nema masa inda ruwa yake. Yana zuwa sai ya tadda wannan rijiyar, doguwar rijiya ce mai zurfin gaske. Amma menene ya aikata? Sai aka ce fa'adla dalwa, sai ya zira ita gugar tashi a ciki. Wannan rijiya ce mai tsawon gaske, gugan ma tana da tsawon gaske, Ko a yanzu in za ka je ka tadda rijiyoyi na ƙasashe na Sahara, za ka samu mutum ma ba a iya ɗiba ruwa a cikinta, sai dai a samu raƙumi wanda zai dinka jan abin ya ta tafiya ya ta tafiya kafin a samu ruwan ya fito. To shi kuma fa'adla dalwa, ya riga ya tura, ya riga ya jefa wannan gugan nashi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana cikin wannan rijiya, sai kuma ya ga guga ta taho. Kuma dama abin da yake buri gare shi shine ya samu ya fito daga ciki, don bai isa ya taka ya fito waje ba. Shi kenan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai ya riƙe guga ya shiga ciki. To shi kuma mutumin sai ya dinka ja. Wallahi wasu malamai suna cewa da ruwan zartsi gare shi, amma jefa annabin Allah tabaraka wa ta'ala da aka yi a ciki, sai da ruwan ya dawo yana daga cikin ruwan da ya fi kowane ruwa daɗi. Hatta bangon gurin lokacin da aka ɗauke Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wato baƙin ciki yake yi da rabuwa da Annabi Yusuf, saboda annabin Allah ne a ciki. Amma kuma ga 'yan uwansa sun kasa fahimtar abin da ruwa da kuma bango ya fahimta. Wa'annan 'yan uwansa ne suka kama Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam suka watsar da shi, irin albarkar da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu na annabin Allah. To amma kuma ga irin siffa wanda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya samarwa wannan ruwan, sai ga ruwan ya samar da abin da ɗan adam yake buƙata. Yanzu ba zartsi ruwan gare shi ba, daɗi gare shi saboda kasancewar annabin Allah a gurin. Shikenan suka fito da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Me ya faru? Ƙala sai ya ce ya bushura, ya ce kai bushara, albishirinku. Wasu suka ce shi bushura ɗin wani mutum sunansa Bushura. Ya ce kai bushura, haza gulam, ga yaro mun samu. Ko kuma a albishirinku farin ciki yayi, domin dama 'yan kasuwa ne da suka taso daga garin Madiyan suke so su zo garin Misra a yi ciniki. Shi suka ce ya bushura haza gulam, abin bishara yau ga yaro, an sami yaro alhamdulillah. To kenan zai nuna cewar shi wannan Malik ibn Za'ar ba shi kaɗai je gurin ba, akwai wasu da suka je gurin tare da shi, amma ba rifaƙin ba ne gaba ɗaya. Barin faɗa muku ɗabi'a ta ɗan adalci. Fa'asaru, sai suka sirranta magana, ba su so ‘yan uwansu su gane cewa sun tsinci yaro. Wannan kuma ɗabi'a ɗan adam ce, duk inda kaga ɗan adam haka ɗan adam yake, sai addu'a. Shi yasa ɗan adam kana ke ta kallonsa kafin dukiya ta shigo ne, in dukiya ta shigo sai ya zama wani mutum daban. Yanzu dai gashi nan tana tare da 'yan uwansu, amma tun da an samu dukiya to yanzu sai a ɓoye. Shi da ke cewa to fa asaruhu, sai suka sirranta maganar shi samun Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, dan ba su so su bayyana cewa sun samu yaro a rijiya. Idan aka samu yaro a rijiya to za a zo a karkasa kuɗin sai da shi. Su kuma suna so kuɗin a ce shi kaɗai nasu. Shi yasa idan Allah tabaraka wa ta'ala baka wani irin ƙarfi na zaka iya samun dukiya ka tara al'umma ka ce da ku muka samu maraba, wallahi ba ƙaramin imani Allah ya ma ba. To amma ɗan adam da kuke ta kallonsa sai shi kawai. To shi yasa babu wanda ya san ɗan adam fiye da wanda ya halicce shi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala babu halin bil adama da bai faɗa mana a Qur'ani ba, kuma ɗan adam bai isa ya canza ba. Shi yasa daga lokacin da kake mu'amala da mutum, ka fara zuwa da wani abu a zuciyarka, shine wannan fa sunansa mutum, shine farko. To kuma sai ka duba Alƙur'ani, duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan mutum, wannan ɗabi'arsa ce, domin sunansa mutum, shi ba mala'ika ba ne. Daga lokacin da mutum ya yadda aka ba shi siffar mala'ika ya karɓa, to ya zan wawa, ya rinka wahala kenan, dan ba zai iya yi ba. Su mala'iku su ne la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala ba su saba wa Allah abin da Allah ya umarce su, kuma duk abin da aka umarce su sun aikata shi. Haka su mala'ikun Allah suke. Amma shi mutum da kuke ta kallonsa yana nan a mutum. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Haka dan adam yake, butuli ne, haka Allah ya faɗa. Bai ce wane da wane, bai ce mutum. Idan alheri ya same shi wallahi rowa yake, idan kuma shari ya same shi sai ya gaza. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi, amma idza massahu sharru fa zu du'a'in arid. Can kuma aka ce kana ya kusa. Wallahi dan adam idan alheri ya same shi sai ka tar ya wa na'a bi janibi, ko san me zai sai ya ware daga cikin mutane, ba zai shigo cikin su ba, domin shi yanzu baya so da shi da al'umma a raba.
Wannan duk mutum haka yake, sunansa mutum. To kan nan mutum da kake ta kallo, idan kuma bala'i ya same shi, ya ce fa zu du'a'in arif, ya fi kowa addu'a da roƙon Allah. Sai ka tare shi kuma kullum yana Allah Allah Allah, amma yana samu kuma sai ya nasiya ma kana ya da'u ilaihi me min qabalu. Idan wannan abin ya same shi, wallahi ya manta da wanda yake roƙo a baya. Ga mantuwa wurin ɗan adam, wa ma kana rabbuka nasiya, la yadullu rabbi wa la yansa. Wanda bai da mantuwa Allah ne, amma mutum yana da mantuwa. Ga rowa, wa kana insanu qatura, mutum marowaci ne in ji Allah. In kana mu'amala da mutum ka yarda marowaci ne shi wannan mutumin. Da haka in ka ga ya bayar, wato imani ne ya danne shi ya bayar. Shi sa daga lokacin da ɗan adam ya hana ka abu, ka daina zargin sa kai tsaye, a ka fahimci wannan mutum ne, haka ɗan adam yake. Kuma wa kulikal insanu da'ifa, mutum an halicce shi da rauni. Ɗan adam yana da rauni kan al'amura ko na mata ko sauransu, yana da wannan raunin. Kan nan kuma akwai ƙawa da aka ƙawata masa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Dan adam yana son mata, ɗabi'arsa ce, haka Allah ya yi shi. Ita kuma mace tana son namiji. In ya ce da kai baya so, ƙarya yake, yana so, sai dai ya danne. Wayannan ɗabi'u ne na ɗan adam da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana. Innal insana li rabbihi, inji Allah ya ce me lakanudin. Ubangiji yana faɗa maka da kanka cewar wallahi ɗan adam butuli ne ga ubangijinsa. Haka mutum yake, ubangijinsa ma ɗan adam butulci yake masa, haka yake. Shi ba mala'ika ba ne, da haka yana da wasu irin halaye sai shi. Shi yasa da Allah ya halicci mutum sai ke cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan adam da kuke kallo yana da wato ainihin ƙarfin ya fajirci, yana kuma da ƙarfin ya bautawa Allah shi kaɗai. Dan adam yana da wannan ƙarfin, duk zai iya yi. Zai iya zama mutumin kirki kuma zai iya zama mutumin banza, zaɓinsa ne. Amma mala'ika bai da wannan zaɓin, bai isa ya zama mutumin banza, bai isa ba. A ce ya zama mala'ikan banza bai isa ba, domin Allah ya halicce shi ya zama mala'ika, haka zai zama. To amma kuma shi mutum zai iya kirki kuma zai iya abin da yake saɓanin kirki, haka mutum yake. To irin waɗannan abubuwa Allah ta faɗa mana ɗabi'u na ɗan adam a Ƙur'ani iri iri, ya ce haka ɗan adam yake, haka ɗan adam yake, haka ɗan adam yake. Wa kana insanu aksara shay'in jadala. Ga musun tsiya ɗan adam, ga abu ka nuna masa ya ce ba haka ba ne, haka muke. Wannan kakka ɗauka ba haka muke ba, a'a haka muke in ji Allah. Shi ne ɗan adam aksara shay'in jadala. Idan ka ɗauko Ƙur'ani cike yake da ɗabi'a ta ɗan adam. To shi sa muka kawo wannan zancen, shi da ku fahimci cewar yanzu da aka samu kuɗi, yanzu an samu dukiya, da aka a sauruhu ya sai suka sirranta shi, ba za su bari ƴan uwansu su sani ba. Duk da an taho tare, amma yanzu kuma an barbaje tunda kuɗi ya zo. Lokacin da muna firamare akwai littafin da muke karantawa, ban sani ba ko a ƙara karatu sunan littafin, ɗan ƙaramin littafi ne dai haka muke karantawa. An ba mu labarin Audu da Ali, za ku tuna idan mutum dai bai manta ba, amma da jimawa. Akwai labarin wani Audu da kuma Ali wanda suke tafiya sai suka tsinci kuɗi abin na salalla. Audu ya tsinci kuɗi, ya ɗauki kuɗi ya abin nan, shi kuma Ali sai yake cewar alhamdulillah mun yi wa Allah godiya mun take sa'a. Sai ya ce a'a mun take sa'a ko dai ni na take sa'a. Za ku riƙa ya ce a'a, to ce shi kuma Alin ba tashi hankali sai ce to mu je Allah ya ba mu sa'a. Suna tafiya sai ga barayi suka taho a guje, wayyo barayi barayi, sai gudu. Shi kuma Ali dama babu baya ɗauke da komai, ya falle ya riga wuce gaba. Shi kuma Audu na baya, saboda ga kuɗi yana ɗauke da ita, baya so ya manta da kuɗi, ya wanda kuɗinsa. Ga barayi sun kusa isan mar, ya ce wayyo Allah za mu yi asara. Sai ya ce a'a za mu yi asara ko dai kai za ka yi asara. Ina fata an fahimta. Wanda ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Kaga tun muna yara sai aka ɗan ba mu labarin nan don a faɗa maka ɗabi'a ta bil adama, haka ɗan adam yake. To shi yasa in ka ga mutum ya yi nagarta wallahi ka yaba masa. In ka ga ɗan adam ya yi abin kirki malamai ka yaba masa. Idan ka ga ya yi abin da yake ba na kirki ba ka tosaya masa. Amma ka zo ka riƙa ɗauki ɗan adam cewar dole ɗan adam ya tsaya kyam kamar mala'ika, shi ba haka Allah ya halicce shi ba. To shi yasa da Allah ya halicci ɗan adam sai ya sanya tuba. Da za a halicci mutum a doron ƙasa, mala'iku suka fahimci ɗabi'a ta mutum.
Suka ce ya Allah, a taj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, yanzu zaka sanya wanda zai barna a doron ƙasa, mutum kenan, kuma yasfiku dima, su zubar da jini, ya Allah ka sanya su su ne khalifofinka a doron ƙasa. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu muna tasbihi, muna gode maka, muna tsarkake ka ya Allah. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. To shi yasa da Allah Ubangiji ya kama doron ƙasa, sai kuma Allah dama cikin siffofin Allah akwai tuba da gafara. Shi Allah tabaraka wa ta'ala gafurin ne, Allah kuma at-tawwabu ne, tana nan tun fil azal kafin a halarci mutum. Shi yasa aka halarci mutum dan ta ƙara tabbatar da wannan siffar ta Allah na algafuru kuma at-tawwabu. Sai kasance mu kuma sai mu yi zunubi saboda haka halittar mu take. Idan muka yi zunubi sai mu ce ya Allah ka yafe mana, sai Allah ya yafe. Mu yi zunubi a rubuta mana zunubi ɗaya, mu aikata nagarta a ninka ta 10 har 700, har ma a za'afin kafira, amma duk da haka ɗan adam ya fi yawa a wuta fiye da aljanna saboda mutum. To shi daga lokacin da aka yi mu'amala da mutum, sunansa mutum ba sunansa mala'ika ba. Mutum shine halittarsa, sunan da aka sa masa iyayensa ne suka samar, ka san da wannan. Musulmi Allah ne masa muwafaka ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. In ka gan shi dattijo kuma lokaci ne yayi, dattijantaka ta bayyana gare shi. In kuma ka ce malami ne, kai ka sa masa suna malami, ba shi ya ce da kai sunansa malam ba. Amma daga lokacin da za ka yi mu'amala da shi, ka ji cewa kana mu'amala da mutum. Shi yasa ita shari'a take ɗaukan mataki ta hana mutum barna. Idan da kai da mutum za ku yi ciniki ko za ku yi bashi, sai Allah tabaraka yake cewa a rubuta, faktubuhu, a rubuta bashi. Duk gemun mutum a rubuta bashi. Duk kwanan da yake a masallaci in zai ci bashi aka ce a rubuta. Wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi, kada ku kosa ku rubuta ko mun kankantar bashin, ko mun kankantarsa, a rubuta shi zuwa ga ajalinsa. Duk irin nagartar dan adam a rubuta. Allah ne yake bayani akan mutum saboda Allah ya san waye dan adam. Shi yasa Allah ke cewa huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Allah ce kar ku zo kuna tsarkake kanku, kuna daga kafada, kuna cewa kai ne wani, ba kowa ba ne. Allah ce na san ka, na kuma fi kowa sanin ka lokacin da na halicce ka daga yumɓu da ƙasa da kuma lokacin da kake ɓoye cikin cikin mahaifiyarka. Allah ya ce na san ka. Da kada ka zo nan gurin kana tsarkake kanka, kai ba kai ba ne, wannan mutum ne kai, ai na san ka ai. Allah ya ce ya san ka. Da haka mu yi taƙawa, mu kuma taimakawa 'yan uwanmu su yi taƙawa. Kuma mu fahimci duk mutumin da kaga ya kauce, a taimaka masa ya dawo kan me daidai. Wannan shine abin da zai kai mu gaci. Kada mu ɗauki wasu mutane kamar mala'iku, mu ɗauka wasu ba za su taɓa yin laifi ba. A'a, za su. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To fa ardaru fa arsalu waridahum fa adla dalwa, qala ya ce ya bushra haza gulam. Sai ce kai, wannan abin bishara ne, za an samu yaro, arziki ya zo, ga kuma yaro kyakkyawa, ga shi kuma ƙarami, kuma lokacin da sai da bayi ne. A da in ka yadda aka tsince ka kai kaɗai ka zama bawa. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ba mu labarin su Ibnu Dasina da kuma Hubaibul Ansari. Wallahi sun tafi ne fa, suna ɗan tafiya ko wasu mahaya suka zo suka tare su, maharba suka ce su sauko, za su ba su kariya su je su sayar da su a bayi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin shugaban su ya ce wallahi shi bai yarda ba, sai dai a kashe shi. Haka aka kashe shi. Shi ma Ibnu Dasina aka kashe shi. Hubaibul Ansari aka kama shi. Da aka tashi sayar da shi, aka je aka sayar da shi gurin wasu al'umma waɗanda al'umma shi ya kashe musu mahaifinsa a lokacin yaƙin Badar. Sai kuma gashi ya zo a matsayin bawa an sai da shi. Suka shirya ranar da za su halaka shi. Malamai, mu yi wa Allah godiya, yanzu babu wannan matsalolin. Yanzu ba za a kama ka a sayar ba, sai dai a cinikinka. Shi ma Allah ya yi mana wannan. Allah ka yaye mana. Domin da kunci kaga ka zauna ana cinikinka, ana kiran yan uwanka ana cinikinka, a ce a kawo kaza, a ce ba kai fa ake ciniki kai. Malamai, Allah ya yi mana. To kaga haka yake ta kallo shi wannan mutumin.
Hubaibul Ansari, wallahi haka suka zo suka kai shi gindin Ka'aba suka kashe shi. Kuma wallahi kafin a kashe shi ya taɓa samun dama ya riƙe wani yaro kuma da wuƙa a hannunsa, suka ɗauka zai garkuwa da shi da don ya tseratar da kansa, ya nuna masa ya fi ƙarfin haka. Shi ya ɗauki wanda bai ji ba bai gani ba don buƙatar me kansa. Wallahi haka Hubaibul Ansari ya haƙura aka kashe shi. To wannan da yake nan haka ake zamanin da, mutum na tafiya ko sai a kama shi. To kuma ga wancan lokaci da ya nisa, suka ce haza gulam, ga yaro ya faru, wa asaruhu, sai suka sirranta magana. Allah ke cewa bida'atan, bi ma'ana wa huwa bida'atan, bi ma'ana wa qalu, sai suka ce huwa bida'atan, ai shi da kuke kallo kayan masarufi ne da wasu dama suka haɗo su da shi. Shi ne fassarar. Wa asaruhu, sai suka ɓoye wa ƴan uwansu. Wa qalu, wannan mu ce da kai muqaddar ne al-mahzuf, kusa abin da yake za a kaddara amma an cire shi. Kamar qalu suka ce wa huwa bida'a, shi wannan yaro da kuke kallo kayan masarufi ne aka haɗo mu da shi. To wasu malamai suke cewa a lokacin da ya ciro yaron, su ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin suna kallo, shi suka zo suka bubbuɗe Annabi Yusuf ɗin, wanda suka zo suka ce ai bawansu ne ya gudu, bai isa ya magana ba. Suka yi tahdidin da sun da yaro ne ɗan ƙarami, yana ji yana kallo, suka ce ɗan uwansa ne. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana na cewa yake nuna mana cewar su waɗannan mutanen dai basi ba. Za mu zo ayar yanzu nan. Allah yake cewa wallahu alimun, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala fa kowa ilimi bima ya amalun, akan abin da suke aikata, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da suke aikatawa Allah fa kowa sanin me suke aikatawa. Sun sai da shi, sun yi jefa shi a cikin rijiya, an tsince shi, ga tashin hankali, ga Annabi Yusuf na yaro ƙarami, gashi yana ganin bala'i daga 'yan uwansa. Allah ke cewa wallahu alimun, amma Allah tabaraka wa ta'ala fa kowa ilimi da masaniya bima ya amalun, akan abin da suka aikatawa. Allah ke cewa sharuhu.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
To Allah ke cewa sharahu, sai suka sayar da shi, suka sayar da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bisa mana da ɗan kuɗi baksin, ɗan ƙanƙanin kuɗi abin wulaƙantawa, kuɗin da ko a nan ka tsinta ma za ka ce kada mai zai da shi. Suka ce shine albaksin, kuɗi wanda yake baksin, wanda bai taka kara karya ba, ƙalila, wanda yake ɗan ƙanƙanin kuɗi ne kawai dai a yi dai a yi. Ka san kayan sata yanda yake a yi, mutum zai iya zuwa ya saci kaya na miliyan 10, in an ba shi 2,000 ya karɓa, ba ruwan shi. Shi kuma wanda ya saya ya buɗe baki ya ce wai shi Allah ne ya kawo masa. Shi kuma ɓarawan ya raba ka da shi, shi dai ya karɓi 2,000nsa kawai zai tafi yasa. Tunda ba ciniki ake mai yawa ba, za ka yi ta kawai cinikin za a zo a kama su. Kai dai ka kawo kaza, ka kawo kaza. In ya je yana son shan abin sai ya ce ka dai bani 2,000, har ma ya ce Allah ya sa albarka a kayan satar. Allah Ubangiji ya sauke. To haka shi ma suka sayar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa sharau, sai suka ce ‘yan uwansa ne da suka zo wannan gurin, sai suka ce ai bawansu ne da ya gudu. Da sai suka same, tunda sun samu wannan mutanen sun mallake shi, sai suka ce tono za a sai suka ce sun saida masu shi dirhami 200, dirhami 20 kai, tunda su 10 ne sai suka raba dirhami biyu biyu ‘yan uwa, in ji wasu malaman tafsiri. Shi kenan suka ɗauki kuɗin suka tafi. Yana ka ce wa sharauhu, sai suka sayar da shi bisamanin, suka sayar da shi bisamanin da wani ɗan kuɗi baksin, wulaƙantaccen kuɗi ɗan ƙanƙani, da rahima ma'aduda, wasu dirhamai ne wanda za ka iya ƙididdiga su, ba su kai wanda za a auna ba. A da can dirhamin aunawa ake a san kilo ɗinsu, nauyinsu shi yake nuna kuɗin. Amma wannan ma'aduda za ka iya sa hannu ka ƙirga. Ko a Najeriya an kaga ana ƙirga kuɗi, ka san ƙaramin kuɗi ne. Haka ne? Kaga mutum ya sa hannu a juya ɗauko kuɗi yana ta me? Ƙirga, na ce bai da kuɗi. Amma shi mai kuɗi ya ba ya ƙirga kuɗi. An gane me nake nufi? Ba ya ƙirga, sai dai ɗan abin da ake ɗin nan dai sai a ɗan yi, a ce ka kawo account ɗinka sai a danna maka abar. In ka ga ta fito shi kenan sai ka ɗan yi dariya, shi kenan ka wuce. Saboda amma ka ga ana ƙirga, kuma ka ga mutum ya ƙirga kuɗi, an jima ya kuma fitowa ya me? Ya ƙirga, an jima ka ga ya kuma ƙirga, aka bashi sadaka. Ina fata an fahimta, ka san wannan yana da gaskiya da buƙata. Eh, ya ƙirga, ka ga an jima kana kallon sa ya kuma fito da su, ya tasa ya mayar.
An jima ya kuma can ya samu guri ya zauna, ya kuma ɗauko su ya ƙirga. Gaskiya an kana da sadaka ka bashi, yana buƙatar wani abu. To abin da suke faɗa shi ne da rahima ba a dudatin, wasu irin dirhamai ne waɗanda za a iya ƙididdigawa. Ina fata an fahimta, ba kilo ake auna su ba. Ai in dirhami ya dirhami na kuɗi a wannan lokacin auna su ake yi, sai a ji nauyinsa, kan nan sai a zo a yi abin da za a yi da su. To sai aka ce da rahim ne ma'adudatin, haka suka sai da shi kawai. Wa kanu, dama sun kasance fihi akan shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam mina zahidin, suna daga cikin wanda suke Allah Allah su rabu da shi. An gane da kalmar zuhudi ne, suna gudunsa ne, suna son su rabu da shi, a ce da ya a sayar, kamar yadda yake faruwa a nan. Shi kayan sata yanzu yanzu nan za a yi shi, yanzu yanzu nan za a sayar. Kafin ka ce mai saka tarar kayan sata an sayar da shi, shi ba a wahalar sayarwa. Kayan halal ne yake da wahalar sayarwa. Shi ne za ka sa shi a kasuwa a taya a maka wulaƙanci, ka ce baka yadda ba ka dawo. Amma na sata akwai wulaƙanci. Dama kayan a wulaƙanci aka ɗauko shi, mai sayansa wulaƙantacce, wanda ya sato wulaƙantacce, wanda ya farin ciki shi ma irin. Da haka ba a wani tiye-tiye. Da haka wannan shi ne abin da suka yi. Sai aka sai da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da dirhamai. Ka duba irin darajar annabin Allah, amma a ce an sai da shi dirhami 20. To kuma yana kallo ana masa wannan abin, kuma babu yadda zai yi, bai isa ya magana ba, bai isa ya ce uffan ba. Yanzu wani abu ne ya rage masa a duniya, daga nan ina za shi, daga nan me za a yi da shi? An riga an sai da shi, daga yanci yanzu zai koma bauta. Amma shi kuma Allah na aiki ta hanyar da ɗan adam bai sani ba. Shi sa duk abin da kake tunanin wai ɗan adam zaka sa yayi, to shi kuma Allah na aiki ta hanyar da ɗan adam bai sani ba. Shi yasa Allah alhakim ne, hikima gare cikin al'amuransa. Kuma muka ce duk abin da kaga ɗan adam ya bibiya a rayuwarsa, wata hanya ce da Allah ya ɗora masa ne ya kai wannan gacin. Shi sa duk ɗan adam ɗin da Allah ya haɗa ka da shi a duniya, wallahi ka kyautata masa malam, babu abin da zai rage ka da shi, babu kuma abin da zai ƙare ka da shi in ka cutar da shi. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa maka, in ya azabtar da kai to me zai ƙara Allah da shi? In ya sanya ka aljanna me zai rage shi da shi? Da ka kai ne ake so ka zama mutumin kirki, ka bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, kai ka samu tsira. Amma ma yaf'alu Allahu bi azabikum, me Allah zai azabtar da ku, me Allah zai da ita? To Allah ba so ya azabtar da kai, kai matsayin ka na dan adam. Shi yasa aka sanya maka wata dokoki wanda suka fi komai sauƙi a rayuwa. Sallah ma sau biyar in ba kai ba kuma dama kai ka san baka da lafiya. Dan ka tambaye kanka ka ji, yanzu a ce da baka sallah da Allah zaka samu kanka. Ko sallar yanzu isha ne aka ce kayi kuskure, ban sani ba ko cikin ku akwai wanda ya taba experience din wannan, domin akwai mantuwa da shi ke ɗora mutum. Wani lokacin sai ka ɗauka kayi sallah, sai ka je ka kwanta, baccin ba zai yiwu ba. Za ka je kana ta juya akan gadonka, something is missing, akwai wani abin da aka rasa a tare da kai. Wala can sai ka je ka tuna subhanallahi, ah, kamar fa ban yi sallar isha ba, na dawo daga tafiya na ɗauka na yi, na zo gida, na zo na shiga gida bai sallar, sai ka fahimci ashe shi ne matsalar ka. To ita wannan ita ce ibadar da Allah Tabaraka wa ta'ala ɗora ɗan adam, wata ibada wacce ita ce ɗan adam yake buƙata don ya samu walwala, kuma sai a kira ta ibada, in kai kuma a baka lada. Aka ce ka fidda zakka, in ka ba da zakkar a baka lada, in ka ce ba za ka fidda kuɗi ka ba wani ba za a kwata. Kai la takuna dulatan bainal aghniya minkum. Haka abin yake. Inda ɗan adam ba zai taɓa ba da dukiyarsa ba, a ce dukiya kan mutum ɗaya take tsayawa, to sai an ƙwace ta. To ita kuma shari'a sai ta sanya hanyoyin da dukiya za su fita daga wajen wani su je wurin wani. Akwai kyauta, akwai sadaka, akwai zakka wanda ɗan adam zai iya bayarwa, akwai kasuwanci, akwai gado. Duk waɗannan abubuwa ne da dukiya take iya barin jikin wani ta koma mai jikin wani. Domin kada dukiya ta tsaya a guri ɗaya, in ta tsaya a guri ɗaya duniya ba ta zauna lafiya ba. Domin an sa wa ɗan adam kwaɗayi da sha'awar dukiya sai ya neme ta. To duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka yi a matsayinka na ɗan adam, an ce ka yi abin da kake da buƙata a kansa ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wallahu alimun bima ya'malun. Allah yana da masaniya akan abin da suke aikatawa.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana na wa sharahu bi samanin baksin, suka saye shi da dukiya wulakantacciya, da kuɗi wulakantar da rahima ma'adudatin, wasu dirhamai abin ƙididdigawa. Wa kanu fihi min zahidin, dama a kansa suna ta Allah Allah dai su rabu da shi kawai. Wa qala allazi ishtarahu min misr.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To kun ga shi kuma al'amari na Allah, mutanen mun faɗa muku sun tashi daga garin Madiyana suna so su je garin Misra. To cikin ribar kafa sai gashi an samu Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, sun sai shi da araha, kuma suna zuwa kasuwar Misra sai aka sanya shi a kasuwa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam aka sanya shi a kasuwa, ana cinikin annabin Allah. To kuma shine wai kai yanzu a zamanin nan wai ka ɗauka wai kai komai zai zo maka kawai haka kawai. Kai ba annabin Allah ba, in aka bincika ma baka kai matsayin waliyin Allah ba, in aka bincika ma ana binka sallah, in aka bincika ma akwai abubuwa sosai a kanka. To amma kuma sai ka ɗauka wai rayuwa za ta zo maka babu wahala. Ba zai yi ba bayan Allah. Annabin Allah ne yau gashi yana tsaye ana cinikinsa za a sai da shi a Misira, ya zama bida'a, ya zama kayan masarufi, yana kallo. Kuma Allah ya masa kyau, wanda kwaɗayi ne da kuma burin ya mace a ce ta haifi irin wannan. Kwaɗayi ne da burin ya mace a ce ta mallaki wannan a matsayin mijinta. Amma yau gashi yana kasuwa ya tsaya za a sai da shi, ana cinikinsa. Haka aka zo ana cinikinsa, sai aka samu wani mutum masanin tattalin arziki wanda yake kula da yanayin arzikin garin Misira, shine wannan Al'aziz ɗin da muke magana. Sai kasance shine ya zo mijin Zulaiha, sai ya zo ya sai shi. Shi Annabi Yusuf alaihi salatu sai ya zo ya kalle shi. Aka ce malamai suka ce an yi ta bidin a kansa, saboda ana kallon shi aka ga wannan zai abin nan, da haka aka dinka zuba kuɗi. To shi kuma da yake wato ɗan kusa da gidan sarauta ne, kuma ɗan gidan sarauta, sai kasance shi al'amarinsa yana zuwa ya sanya kuɗi ya sai Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Yanzu ya sai shi a matsayin me? Bawa. Amma bari ku ji abin da ya faru, domin shi Allah sunansa wa? Allah. Wa qala allazi ishtarahu min Misr, wannan mutumin da ya sai Annabi Yusuf alaihi salatu da garin Misra, sai ya ce limra'ati, sai ya ce da matarsa Zulaiha, ya ce da ita akrimi maswahu, kin ga wannan yaron, ki karrama mazauninsa, ki karrama yanayinsa a gidan nan, a mutunta shi, a daraja shi, a wanke shi tas, a bashi tufafi da yake so, a bashi abincin da yake so, a yi masa duk abin da ake yi wa ɗan adam na jin daɗi. A sa ayyan fa'ana ta wuya amfani mu nan gaba. Auna takhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi ya zama mana ɗa, tunda ba ɗa gare mu ba, sai mu ɗauke shi zama mana ɗa. Yanzu kenan shi ya sai shi a bawa, amma kuma ba zai yi mu'amala da shi a matsayinsa na me? Na bawa ba. Wannan shi ne farkon abin da ya fuskanta. Amma fa akwai damuwa, ‘yan uwanka su cutar da kai, sun jefa ka rijiya, sun sayar da kai, an kawo ka kasuwa ana cinikinka, an saye ka, ka zo gurin wani mutum, shi kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wa Annabi Yusuf buɗe a gurin. Ya ce akrimi maswahu, ki karrama mazauninsa da matsayinsa, a karrama shi. A sa ayyan fa'ana, tayu nan gaba ya amfane mu, au nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa. To da wannan matsayin suka ɗauki Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Sai kasance Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai ya dinka rayuwa ba irin rayuwa na bayi ba, ya yi rayuwa na jin daɗi wanda baya yi a wancan inda ya baro a cikin garin Sham. Kuma a gida na sarauta, gida waɗanda suka san harkoki na tattalin arziki. Shi sa tun a gidan, gida ne da yake ciki shi na sanin tattali na arziki.
Yanzu a zo a ce da kai an kai ka gidan minista na finance, ai ka san akwai ɗan kyau. Ko kuma CBN gwamna a ce ya ɗauke ka matsayin ɗa, ai za ka san an ko akwai ɗan abubuwa a gurin. Ko ba komai ba dai kai ma za ka rinka ɗan yin kyauta, balle a zo a ce a wannan mun riƙe shi matsayin ɗa, haka aka riƙe shi a lokacin. Akrimi maswa a sa'an yanfa'ana, ta wuya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi ya zama kamar ɗa a wurin mu. Wa kazalika, Allah ce kamar haka makanna li Yusuf fil ard, muka tabbatarwa da Yusuf a doron ƙasa. Kawai sai ya kama ƙasa, haka muke faɗa ko a Hausa, Yusuf sai ya kama ƙasa, su kuma yan uwan suna can suna kiwo. Kun ji rayuwa ko? Shi kuma yanzu ya kama ƙasa, in ji Allah. Makannahu fil ardi, haka Yusuf din ya kama ƙasa. Allah ya ce wannan kamun ƙasan daga gare mu ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Walinu'allimahu, kuma don mu ƙara sanar da shi, domin sai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sai ya zan zai iya karɓar kowane irin ilimi ne. Allah ce walinu'allimahu, don kuma mu sanar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam min ta'wil ahadith, daga ilimin fassara mafarki mafarki. A nan gudun sai ya zama ya ƙware akan ilimin fassara mafarki, ilimi ne babba. Wallahu, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, galibun ala amrihi, Allah Tabaraka wa ta'ala mai rinjayi ne kan al'amuransa. Abinda wasu malamai suka ce shine amrihi bi ma'ana amrillahi, Allahumma galibun ala amrillahi, Allahu galibun ala amrihi huwa, Allah shine yake da rinjaye kan al'amarinsa shi. Kenan idan Allah ya tsara al'amarinsa, babu wanda ya isa ya ɗauki abin daga wannan gurin. Haka Allah ya tsara, ba a yi ɗan adam ba da ya isa ya canza abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara, ba a yi wannan ɗan adam ɗin a duniya ba. Ko kuma a'a, Allahu galibun ala amrihi, ko kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai rinjaye ne kan al'amarin Yusuf alaihi salatu wassalam. Amma wannan fassara ta farko ta fi bani sha'awa, cewa shi al'amarin na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ne yake da mallakarta, ba mutum ba. Ala lahul khalqu wal amru, in ji Allah, da halitta da al'amarin gaba ɗaya na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Shi sa na Allah ne, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake komai. Idan ya ce kaza ne zai faru, kaza ne zai faru. Amma walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane wallahi ban san da wannan ba. Ba mu da ilimin haka. Da al'umma suna da ilimin haka, da ba su yi wa Allah shishigi cikin al'amuransa ba. Da al'umma sun san yadda Allah ke al'amuransa, wallahi da baka zo kana kulle kulle kan mutum ba. Allah da baka zo kana kulle kulle kan mutum ba. Ana ba da labari, ban gani ba, amma labari ake bayarwa, wani ne yake dawafi, yana dawafin Allah cewa ke ya Allah ka tona na asiri, Allah Ubangiji. Wani ya wuce ya ci haba bawan Allah, yanzu ka rasa abin da zaka roƙa a nan gurin sai Allah tona wani mai asiri, kai baka da bukatun ka ne. An gane me nake nufi? To shine a matsayinka na ɗan adam, da ka fahimci waye Allah, da wallahi mutum bai dame ka ba, da mutum bai isa ya dame ka ba shi. Da ka fahimci alaikum anfusakum la yadhurrukum man dalla idza hadaytum, wallahi da ka fahimce ta cewa kowa ya je ya ji da kansa. Amma fa da kana da masani, amma baka da ilimin, ka ɗauka akwai abin da zaka iya yi, ba abin da zaka iya yi. Ka ɗauka akwai abin da zaka iya canzawa na rayuwar bil'adama, baka isa ba sai abin da Allah ya so. To amma idan kai ƙoƙarin canza rayuwar ɗan adam ta hanya ta nagarta, kai kuma akwai ribar da zaka samu, akwai lada. Duk da wannan abin da kai baya canza ƙaddarar da Allah ya yi, amma kuma za ta sa ka samu cikakken mai lada, domin zai zama sababin canji ga mutum. Amma ka ce za ka cutar da mutum, baka san waye Allah ba. Walakin da aksarar nasi la ya'lamun, mafi yawan mutane ba su da masani. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi a ta 22 a cikin suratul Yusuf insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma tambayoyi wanda za mu ansa su yanzu insha Allah.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku fa ga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana? Lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatar ta. Domin ba da gudumawarku ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita, 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi: 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Fi sabilillah. They should show more love, more love, fi sabilillah. They should show more love.
Na'am, na farko yake ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Tambaya na akan zakka ne. Idan aka riƙe maka kuɗi tsawon shekara 5 ko sama da haka, shin idan aka biya za ka cire musu zakka ne a take ko za ka yi lissafin shekarun ne na cire ma kowane shekara?
A'a, ba haka abin yake ba. Idan ɗan adam ya tashi fitar da zakkar dukiyarsa, to zai lissafa dukiyar da ya mallaka a wannan lokacin. In ta kai nisabin zakka, ita zai fidda zakka. Dukiyar da aka riƙe ma ko kuma take gurin bashi, shi kuma tun da ka yi lissafi yanzu ka san zakka ya shiga cikin me wannan dukiyar, to ba za ka fidda masa zakka ba har sai ran da ka karɓe ta. Idan ka karɓe ta bayan shekara 20, bayan shekara nawa kenan na ce 20, sai ka karɓi dukiyar ko kuɗin da aka riƙe ma sai aka baka. To idan ka karɓe ta za ka fidda mata zakkar shekara ɗaya ne kawai. Kenan wannan zakkar da ya hau kanta shine da yake kanta baya canzawa. Bi ma'ana zakkar shekaru shekaru baya hawa kanta, kamar inda in mutum na karatun muktasar zai gani a ciki. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Tambayar shi ta biyu kan maganan cirewa fili zakka ne. Shin ana cirewa?
Idan filin kana siya ne ka sayar, ya zama misali urudu tijara. Idan ya kasance sana'ar ka ka saye fili ka sayar, kenan lokacin da ka saye filayen dama ka saye su ne a matsayin su na me? Na kayan masarufi. To su ne ake lissafi lokacin fidda zakka, sai ka fidda masu zakka. Idan ya kasance irin wannan ne, ina fata an fahimta. To amma idan ya kasance kuma shi filin a matsayin me kuke kira, a matsayin kadara yake a wurinka, to shi muke kira asset. Kawai za ka tadda wani shi mutum yana son sayan filaye idan yana kallon shi ne dukiyarsa da zai aji. To wannan kuma ba a fidda mata zakka. Ina fata an fahimta, domin asset shi ne kadara ce, ba za ka fidda kadarar ka me zakka ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Sai tambaya ta biyu yake cewa assalamu alaikum malam, don Allah ya halatta musulmi ya dinga saida alade a matsayin sana'a?
Bai halatta ba. Wato shi alade ba za ka sai da shi ba, ba za ka mallake shi ba, ba kuma za ka ci kuɗinsa ba. Duk abin da ba za kuma ka ci ba, malam ce ba za ka ci ba, karɓa ba za ka ci alade ba, haramun ne ka ci alade ko ka mallake shi ko ka saye shi ko ka yi wani jigila na kuɗinsa. Allahumma sai dai idan aikin gwamnati ne wanda aka ɗaura ka kuma tana da alaƙa da me, da aladu, to wannan kuma ba wannan kuɗin aladen kake ci ba, kana cin kuɗin gwamnati ne wanda Allah ya halatta maka na halal. Allah ya sa mu gane.
Shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum, Allah shi ƙara wa malam marayuwar malam albarka. Ya ce tambaya ta ita ce, shin ya halatta mutum ya riƙe alƙur'ani ko kuma ya riƙe waya wato handset ya buɗo ƙur'ani yana karantawa a sallan nafila idan ya zamto baya da hadda mai yawa?
To gaskiya dai abin da muka riga muka sani, duk da akwai hadisi wanda ake rawaituwa cewa Aisha bawanta yana mata karatu daga Mushaf, yana buɗe Ƙur'ani takardu ya karanta mata, amma wasu malamai sun yi maganganu kan hadisin. Ibn Hazm al-Andalusi cikin Muhalla ɗan Salil Asari ya ce baya halarta mutum ya buɗe Alƙur'ani ya karanta idan yana so ya wata sallah ko sauransu. Yace domin akwai gurin da aka ce ka kalla, wa nazari ila mawdu'i sujud. In kana sallah zaka kalli da kake sujjada ne, kuma a sallar nan ba wajibi ba ne sai ka karanta abin da kake so ka karanta. An ce faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara minhu. Idan ka iya qul huwallahu ta ishe ka sallar dare, ka karanta kafa 1000 ka gani in ba za ka gaji ba. In ka gaji sai ka sujjada, ka yi ruku'u, ka sujjada, ka yi sallar ka. Kana da lada cikakke akan wanda kuma yake da hadda Qur'ani. Kowa ya karanta abin da Allah ya hore masa. To balle ka ɗauko handset. To kuma babban wani illa ma yanzu liman ɗin yana sallama, wasu kuma sun buɗe me Qur'ani, su kuma sun tsaya.
Handset.
To su kuma a matsayinsa na suwa an gane. To kaga wannan kuskure ne. Amma dai abin da nake faɗa, wasu malaman suna kallon ba laifi ba ne, amma dai ni na fi tafiya akan dan Allah menene ma dalilin yin haka. Ka saurari Qur'ani, an ce kana karanta Qur'ani mai kace fastami'u lahu, ba ci aka yi faqra'u ba, fastami'u lahu, ku saurara wa an su tuku shiru. Kai kuma karatun Qur'ani ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, an ce abin da ya raguwa ya sauƙi a Qur'ani ka karanta mana, ya ishe ka. Abin da Allah ya hore ma a karanta ba dole ba ne sai ka iya komai yayi. Sabon manzala ba kowa ba ne halarta Qur'ani. Wasu surorin da suka sani bai wuce biyu uku ba, amma kuma suna aiki da shi, kuma wannan bai hana a ce sun shiga aljanna ba. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta mutum ya ambaci Allah yayin da yake da janaba, misali tasbihi ko istighfari?
Babu laifi idan mutum na da janaba ya ambaci sunan Allah. Aisha radiyallahu anha ta ce manzala na ambatan Allah ala kulli ahyani ko fi kulli ahyani, duk yanayin da ya samu kansa yana ambatan sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu laifi kai tasbihi, tahmidi, takbiri. Ko da malaman mu na fiqh sun ce da mu in ko mace mai hala zaka za ta iya ta'awuzi ko kuma ta karanta wasu ayoyi ta'allumi ko sauransu. Idan kana da janaba zaka shiga ban daki, ai zaka ce zaka nemi a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, duk da kana da janaba zaka faɗa. Kada in zaka zauna zaka ce bismillah rahmanir rahim. Duk waɗannan abubuwan babu laifi mutum ya yi su, amma malamai janaba ce kana da damar kau da ita yanzu yanzu nan. Shi yasa janaba ba ta da ƙarfi, shi yasa Ibnu Taymiyya ya ƙarfafa a kanta. Ibnu Taymiyya yake cewa in kana janaba ba za ka karanta Qur'ani ba, ba za ka yi sauransu ba, domin kana da damar ka kau da janaba yanzu. Da haka me kake buƙata? Kawai ka shiga ban ɗaki ka je ka yi mi wanka, ba shikenan ta tafi ba, cikin minti biyu uku ka'idar. Da haka tunda kana iya kau da ita ba kamar haila ba ce, wanda ita ka gama ce mai haila ba ta isa ta kau da shi ba sai lokacin sa yayi. An gane? Amma kai mai jaraba kana da damar ka me ka kau da shi yanzu yanzu nan. Da haka je ka haka, wannan shi ya fi aula. Wallahu a'lam.
Sai shi kuma wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ni ne ina son wata yarinya kuma bani da kuɗin aure, amma ina son yarinyar sosai. Na yi na yi na cire ta a zuciyata amma na kasa. Koyaushe ina tunaninta. Malam, yaya zan yi? Ina buƙatar shawara."
Ka cire ta, baka da ko sisi. Ko baka ba ne kana? Baka da ko sisi, baka wani, ka cire ta malam. Ha. Ka je in Allah Ubangiji ya hore maka sai ka zo ka yi magana, amma yanzu kawai yake zancen ka. Cire ta.
Shi kuma wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya Sheikh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani ya kuma ji ƙan mahaifa. Allah shi gafarta malam. Shin su ‘yan uwa Annabi Yusuf alaihi salam, kasancewarsu Yahudawa su ne tushen shi ne tushen gidansu, kuma irin wannan ɗabi'ar tasu ita ce take bibiyar Yahudawa yanzu?"
Kayi kuskure, ba Yahudawa ba ne. Ba Yahudawa ba ne. Su Banu Isra'ila ne. Banu Isra'ila ƙabila ce, yare ne. Isra'ila shine Annabi Yaquba, ana nufin 'ya'yan Annabi Yaquba. Har shi Annabi Yusuf ɗin shi ma Banu Isra'ila ne. Yana cikin ƙabila ta Banu Isra'ila. Da haka Banu Isra'ila mutane ne, ƙabila ce, a cikinsu akwai musulmai, akwai kuma kafirai. Allah da ya tashi tsina ya ce ya tsina waɗanda suka yi kafirci daga Banu Isra'ila ala lisani Dawuda, li'una lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Kafiran, amma a cikinsu akwai mutane na kirki, a cikinsu akwai wanda yake bautawa Allah ana Allah da cikin dare. Allah ma yake ba mu yabo akwai wanda cewa shahida shahidu min bani Isra'ila ala mislihi fa amana, ku kuma wasu takbartu. Wani dan Banu Isra'ila shine Muhammad ibn Salam ya zo yayi imani, ya gafa shaida akan Qur'ani kuma yayi imani, ku ga kafarta. Da haka Banu Isra'ila akwai musulmai, Banu Isra'ila akwai musulmai, akwai kiristoci ma, akwai kuma Yahudawa. Yahudanci addini ne. Da haka in ana magana akan Yahudanci ne, amma su mafiya akasarin Yahudu 'yan wannan kabila ce ta wa? Ta Banu Isra'ila, su ne Yahudawa. To shi yasa in za a yi musu magana sai a ce ya bani Isra'ila, ya ku 'ya'yan Isra'ila, ba ana nufin ya ku Yahudawa ba. Da haka duk wani yabo da aka yi an yabi 'ya'yan Isra'ila ne, ba Yahuda aka yaba. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum bi alal alamina. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya mi farhabun. Sune dai wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alami alamin. Duk wa'annan Banu Isra'ila ne, su ake magana, Banu Isra'ila, ƴaƴan annabuwa Yaquba da danginsa su ake magana, ba Yahudawan cikinsu ba. Ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana mai hanifan muslima. Shi musulmi ne. Shi sa hatta ƴaƴan Annabi Yaqubu wa'annan da ake magana su musulmai ne, su ba Yahuda ba ne. Domin ƙarshe sun gaya wa Annabi Yaqubu cewa su sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, kuma suka ce wa nahnu lahu me muslimun, sun miƙa wuya ga Allah, haka suke. Kafin ya mutu haka suka tabbatar masa ko ba su canza ba. Da haka kabila ce, Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mutum yana aiki a call center, wato suna dispatching ambulance zuwa inda aka samu matsala ta hatsari ko gobara, Allah ya kiyaye. Sai idan kana duty sallar farilla ya sauka a kanka ko ya sauka a kanka idan kai ɗaya ne a duty, sannan ina ji ana sallar tarawihi, ina tsoro na fita sallar saboda kar na fita a kira don neman taimakon emergency."
To kai ma in ka fita ɗin ai ka cuce mu. In muka yadda ka zo tarawi mu ma ka cuce mu. Da haka in mun ganka a tarawi me ya kamata mu ce da kai? Ka koma. An gane, saboda kai amfaninka na da yawa. Muna tarawin ladan da kake da shi na da ɗimbin yawa. Allah ya ga zuciyarka, domin kai kana can ne don ka ba mu me kariya. In matsala ta samu kuma kana tarawi ka sa silence, me zai faru? An gane? To kai babu laifi. Akwai waɗanda Allah tabaraka ta'ala bai ce duk al'umma su tare su yi abu guda ɗaya ba. Lokacin da za ta fi yaƙi ce a bai kamata mu mulele yan firu kafatan ba. Wala nafar min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Allah ya ce a samu wani ɓangare dai shi kuma ya zauna, kada ya zama irin wa'ancan, ya zauna ya sauran sai su wasu ayyuka dai nashi da kuke kallo. Da haka ya kamata ku fahimta kai matsayinka na wanda kake irin wannan, Ai al'umma suna buƙatar ka gaskiya. Yanzu a zo a ce mota ta kama da wuta, ga wasu mutu, kuma ana buƙatar zuwan ka yanzu yanzu nan. In ka je za ka iya tseratar da, kuma kana nan kana tarawi, kuma ba wajiba bace a kanka. Da haka sai ka faɗa da sallar tarawi da ceton rai, wani ne fulada? An gane? Allah bana jagoranci.
Ta farilla.
Eh?
Ta farilla.
A ta farilla ba ta tana da lokaci? A ta farilla tana da lokaci ai. Yanzu ko a nan gurin yanzu ana sallar farilla sai mutum ya faɗi. Sai aka ga cewar wannan mutumin ana yana buƙatar taimakon mai gaggawa don ya rayu.
Gaggawa.
Duk sai mu ci gaba da sallah? Dole a samu wasu al'umma daga cikinmu da za su kaɗe mai ibadarsu su ba wannan mutumin mai kariya don ya rayu. Kan nan su zo su ɗora a kai. Ina fata an fahimta. Da haka ita shari'a ta yarda da haka. Da haka shi tun da yana aikin ceton jama'a ne, kuma sallar fara ta kubce masa, sai ta dawo sai ya yi ta bayan ya gama ceton mai al'umma don ana buƙatarsa.
Su kenan tambayoyin.
To Allah Ubangiji ya mana jagoranci. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai sanarwa abubuwan da aka kawo bai iso yau ba, ban sani ba, amma dai kamar da muka faɗa muku, insha Allah ranar Asabar za mu rufe tafsiri. Kamar da na faɗa muku jiya, insha Allah ran Asabar din za mu ansa tambayoyi sosai. Da haka duk wanda yake da buƙatar tambaya ya rubuto, wanda za mu iya ansawa, wanda fa Allah ya hore mana, dan ba komai muka sani ba. Kar ka ga kayi tambaya mun ce da kai ba mu sani ba, sai ka kallo kaga wannan malamin. A'a wala in ban sani ba, ban sani ba. Kawai ina fata sai mu miƙa shi ga wanda Allah ya sa suka sani, duk ba mu sani ba sai mu jira. Allah Ubangiji mana jagoranci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya adhab al akhirah. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana, fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yun ma tukhfi sudur. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.